Jigo a jam'iyyar PDP Seun Sowunmi ya magantu kan yadda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaudari na hannun damansa. Sowunmi ya nuna takaicin musamman kan yadda shugaban ƙasa ya ci amanar Nasir El-Rufa'i da Yahaya Bello duk wahalar da suka sha masa. Jigo a PDP ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce da saka hannun Tinubu a duk matsalolin da tsoffin gwamnonin biyu ke ciki. Ya ce zai yi wahala majalisar dattawa ta ki tantance El-Rufa'i a matsayin minista idan Tinubu bai shiga lamarin ba. Yarbawan sun ɗauki cin amanar a kansu kamar yadda ake cewa muna amfani da mutane idan muka samu biyan bukatan kuma mu wasar da shi, cewar Seun Ashawomi. Kamar yadda Tinubu bai damu da abubuwa da za su faru ko za su biyo baya ba. Ku duba yanzu halin da El Rufa'i yake ciki da duk irin goyon bayan da ya ba shugaba Tinubu a zaɓe. Yanzu ga Yahaya Bello yadda ya yaki kamar mahaukaci saboda Tinubu ya yi nasara a jihar Kogi.